أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana a cikin addini, mu ji tsoron Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Mu sani jin tsoronsa shine kaɗai hanyar alkhairi da tsira, kuma shine fiyayyen guziri da mafi alkhairin guziri zuwa ranar tashin alƙiyama. Da haka ina yi wa kaina nasiha da kuma gare ku, mu ji tsoron Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mu dage mu yi jayayya da zukatanmu, mu tabbatar da tuba domin mu samu makoma wadda take mai kyau. Shi yasa Allah ya ce wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku ji tsoron Allah, ku san lalle Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Ba wanda ake jin tsoro sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kuma tsoronsa shi kaɗai ne mafita. Maganarmu ko huɗumarmu ta yau, za mu yi magana ne akan wata cuta mai haɗari da wata babbar jarima, wadda wannan jarimar ita kanta za ka iya kiranta zalunci, kuma yana daga cikin mafi manya-manyan musibu, kuma jarima ce, laifi ne, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Menene wannan? Innahul wuqufu ma'al batil, tsayawa tare da maɓarnata, tsayawa tare da azzalimai, tsayawa da goyon bayan waɗanda suke rusa al'umma, da taimakon azzalimai, da ƙoƙarin ba ɓarnarsu da cutarsu mafita, da kuma taimaka musu wajen su kai yadda za su samu dama su zalunci mutane. Mu sani yana daga cikin mafi haɗarin cututtuka wadda ta samu wannan al'ummar a wannan lokacin shine tsayawa tare da ɓata, taimakon azzalumai, kasala da rashin taimakon gaskiya. Da yawa muna gani yadda irin waɗannan abubuwa suke afkuwa, da kuma da kyar kake ganin kalma ta gaskiya ana faɗarta. Muna irin wani zama na munafunci, kana ganin mutum yana aikata laifi a kasuwarka ne, ko a wajen aikinka, ko a gidanka, wani ma har a cikin gidansa, a maƙotansa, amma ba za mu iya tsayawa mu yi fito na fito da abin da yake ba daidai ba. To idan al'umma ta kai haka, to al'umma ta tashi daga aiki. Ita fa gaskiya da taimakon wanda aka zalunta, da taimakon wanda yake mai rauni, wannan ba ƙaramin al'amari ne ba a addini. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce ya ce, ta yaya Allah zai taimaki al'ummar da tana ganin ana zaluntar ƙasƙantattunta ko raunananta amma bata taimake su ba? Ba yanda Allah zai taimaki wannan al'ummar. Tarihin musulunci cike yake, in ka duba tarihin sahabbai da alkhulafa, cike yake da tsayawa kan gaskiya da taimakon wanda aka zalunta, kowaye ko yayi zalunci. Lokacin Sayyidina Umar, wani Baƙibɗe ya taka tun daga Misira ya tafi har Madina ya kai ƙaran ɗan gidan gwamnan Misira a wancan lokacin, Amru bin al-As.
Ya ce ya dake shi domin sun yi tsere, dokinsa ya tsere mishi. Bayan ya dake shi yake faɗa da girman kai shi ɗan gwamna ne, ya ce anabnal akramin, ni ɗan manya ne. Umar da aka kai mishi ƙara ya aika Amru bin al-As da ɗansa su zo. Yayin da suka zo, Umar bai yi wata wata ba, ya ba wannan talakan bulala, ya rama dukan da aka yi mar a gaban mutane. Umar ya ce daki ɗan manya kamar yadda ya dake ka don kowa ya gani. Ya dake shi, sannan kuma ya ce to babansa wanda dan shi aka dake ka dan yana gwamna, shi ma ima bulala. Talakan nan ya ɗaga ya kalli Umar ya ce ni na daki wanda ya dake ni, haka ba sai na daki babansa ba. Sannan Umar ɗan Khattab ya kalli Amr bin al-As ya ce mata ista'abattumun nas, har izuwa yaushe za ku rinka bautar da mutane? Wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara, alhali ƴaƴan iyayensu sun haife su suna ƴaƴa. Domin ita gaskiya bata san nasabarka ba, bata san muƙaminka ba. Ɓata kore shi ake, ko da waye ya zo da shi, duk girman shi, duk matsayinsa, duk wanda ya ba daidai ba ya yi ba daidai ba. Duk wanda ya daidai, duk kafircinsa, duk fitsararsa, duk fujurinsa, a musulunci ya yi daidai, kuma za a ce a nan ya yi daidai. A musulunci babu alaƙa ni wane ne ɗan wane ne, ko ni matsayina kaza ko kuɗina kaza. Duk musulunci bai la'akari da wannan. Abin da yake la'akari da shi, ina aka yi daidai, ina ba a yi daidai ba. Inda aka yi daidai ya tabbatar da an yi daidai. Kuma wajibi ne musulunci ya tabbatar da musulmi su tsaya tare da masu gaskiya da masu yin son yin daidai. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ce wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Shi yasa Umar bai yi mujamala ba, bai yi shiru ba, bai yarda da zalunci ba. Amma mu yau a wannan zamani Allah ya jarrabe mu da yawa daga cikin mu ba ma iya bambancewa tsakanin daidai da rashin daidan. Ba ma iya taimakon wanda aka zalunta, ba ma iya kwaɓar azzalumi mu ƙaurace mishi, shi kansa ya rasa inda zai sa kansa dan yayi zalunci. Kai ba ma haka ba, za ka wasu daga cikinmu ma suna tsayawa tare da azzalumai su taimake su, har suna ganin masu son yin gaskiya da tabbatar da daidai suna musu ma izgilanci. Sai suka zamanto da su ne wanda duk wata ɓarna da ka gani su suka taimaka aka yi ta, kuma suna da kamashanta. Harshen su ya zama harshen fitina, za su zagi kowa don ka taɓa azzalumai ko ka ce azzalumai ba daidai suke ba. Za su shiga gidan rediyo su zage ka, su shiga Facebook su zage ka kawai don ka ce an yi zalunci. Sun riga tuni sun zare takubbansu akan dukkan wani wanda yake so a kawo gyara, dukkan wani wanda zai ce tsarin da ake tafiya da shi ba daidai ba ne ba. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce mana wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ku karkata zuwa waɗanda suke azzalimai, fata massakumun nar, kuma sai wuta ta shafe ku. Baka samu ko sisi ba, amma goyon bayan azzalimai, ɗaure musu gindi, taimakon su, zaɓar su, tsayawa tare da su, wannan kaɗai ya isa wuta ta shafe ka yadda ta shafe su. Domin Allah haka ya ce fata massakumun naru, sai wuta ta shafe ku. Wa malakum min dunillahi min awliya, sannan kuma ba ku da wasu majibinta a gaban Allah koma bayansa. Thumma la tunsarun, sannan ba za a taɓa taimakon ku ba a lahira, saboda kun tsaya tare da fasikai, azzalumai, ɓarayi wanda suka rushe al'umma, suka rushe ƙasa. Wannan ayar aya ce mai girma da ta girgiza zuciyar muminai, ta tsoratar da ɗan adam kai ya faɗa ramin da ba zai iya fitowa ba, ta ja mishi kunne karkata akan azzalimai da tsayawa tare da su da zuciyarsa da kalmarsa da matsayinsa.
Idan kuma aka ce wannan taimaka musu yana nufin yin shiru akan zaluncinsu, ba su uzuri kan ayyukansu, yarda da ɓarnarsu, taimakonsu da harshe ta kowane hanya, tsayawa tare da su a kowane matsayi. Kan min zalimin istaqwa bisumtin nas. Shi yasa da yawa zaka ga azzalumai suna samun ƙarfi saboda mutane sun musu shiru. Wa kan min batilin intasara, da yawa zaka ga ɓarna ta ci nasara domin ta samu wanda za su mata tafi, wanda za su wanke ta, ta samu wanda suke jin tsoron tunkararsu. Wa kan min mazlumin da'at huquqahu, da yawa daga cikin mutane wanda aka zalunta an salwantar da haƙƙinsu. Don me? Domin mutane sun watsar da su, sun ji tsoron faɗar gaskiya. Daka duk yanda kake a rayuwarka, kakka da zamanto mai taimakon azzalumai, ko mai taimakon zalunci, ko mai taimakon ɓarna, ko mai sa ido ana ɓarna. Kada ka yi mujamala, kada ka sake masu yi wa, ka zama cikin masu wa ƙarya kwaskwarima, masu ƙare maƙaryata. Kakka taimaki shaiɗan akan ɗan uwanka, ka ga yana ɓarna ba za ka iya ce mishi ba abin nan ba daidai ba ne ba. Kada ka kasance sababi na yaɗa ɓarna ko na samarwa rashin gaskiya da ɓarna mafita. Kada ka yi mujamala akan addininka, kada ka yi shiru lokacin da ake cutar da al'umma, ake keta haddinsu, lokacin da ake kambaba ɓarna, ake aikata ba daidai ba. Allah zai tambaye ka a matsayin da kake da akwai. Kowa sai Allah ya tambaye shi da kaga ana yin kaza, kuma Allah ya san ƙarfinka, ya san me za ka iya yi. To wannan ƙarfin naka da abin da za ka iya yi, me yasa ba kai ba? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin ki ya canza shi da hannunsa, ya canza shi da harshensa, ya ƙi shi a zuciyarsa. Ƙinsa a zuciya baka goyi baya ba, ka yi shiru ka koma gefe gefe. Manzo Allah ya ce wannan shine mafi raunin imani. A wani hadisin ya ce bayan wannan babu imani ko da daidai ƙwayan komayya ne. To a wannan lokacin da ƙarya ta cakuɗu da ɓata, sautin marasa gaskiya, maƙiya Allah, matsafa, azzalumai, macuta a ko'ina ya ɗaga, kuma aka samu ƙarancin masu nasiha, har an samu ma waɗanda suke kambaba wannan ɓarnan suna kare azzalumai, ba don wani abu ba, kawai don abin da za su samu, don maslaharsu, ko don tsoro, ko don a ci gaba da yi da su, ko don munafunci. Da yawa haka muka samu al'umma suna aikata wannan aiki. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisinsa ingantacce ya ce innan nasa iza ra'aw zalim, idan mutane suka ga azzalimi, falam ya akhuzu ala yadayhi, ba su kama hannunsa ba, aushaku an ya'ummahumullahu bi iqabin minhu, ya ce saura kaɗan Allah madaukakin sarki ya haɗe su da uquba gabaki ɗayansu, ba wanda zai fita, da wanda ya zalunci da wanda bai yi ba. Mas'uliyar jama'a fa, taron al'umma mas'uliya ce mai girma, domin su suke canza komai. Yin shiru akan barna da ƙin faɗar gaskiya, shaitanun akhras, duk wanda ya shiru manzo Allah ya ce shaiɗan ne, hurman shaiɗan ne wanda bai ji baya gani, shaiɗani ne. Duk wanda yake ganin ana ɓarna ya yi shiru, to ya yi tarayya da ɓarnan a cikin laifin. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, i'lamu, Ibn al-Qayyim ya ce ku sani, inal wuqufa ma al-batil, tsayawa tare da maɓarnata, La yaqillu khataran an irtikabil batil zatihi, ba zai gaza haɗarin aikata shi kansa zalunci. Bal huwa ashaddu isman. Ibn al-Qayyim ya ce kai, tsayawa ma akan tare da mabarnata yafi tsananin zunufi. Li'annaka hina tawaqa'ta wa sakatta, ya ce domin lokacin da kai shiru, kai ka ƙyale, kunta sharikan fi dhalalati wal fasad. Ibn al-Qayyim ya ce hakika ka kasance cikin waɗanda suke yaɗa barna da ɓata. Fayaman tasma'un, ya ku waɗanda suke saurare na, ku sani wa alamu anna Allah lan yusamiha min aidi zalim. Allah madaukakin sarki ba yanda zai iya ƙyale hannun azzalimi kawai ya zamanto cewa mun ƙyale gaskiya da kanta, azzalimai suna tozartar da ita kuma suna kai mu halaka, amma har yanzu ba mu farka ba muka san me ya zami. So da yawa duk abin da ya ja mana lalacewar ƙasanmu muka kai ga wannan abin ne rashin sanin gaskiya. Da wani abokinmu Profesa a yagi limamin BUK kullum yake faɗa mana, nifaqul ijtima'i yake kiransa, ya ce munafincin al'umma da suka haɗu a kan shi. Ana ganin ba daidai ba, ba za a iya cewa ba daidai ba ne ba. Wannan kuma a ko'ina, a kasuwanni ana aika, a shagon gefenka ana ɓarna, ka yi gum sai dai ka kalla, wataƙila ya dai ka yi tsegumi. A wajen gyaran ka, kana gyaran babur, gyaran mota, kana ganin ana ba mutane su siyo abu sabo su wanke tsoho su sa, ka yi gum, wai ba ruwana, sai dai tsegumi. Kana gani ana algush a unguwa, ana cuta, ana abin da ba daidai ba, kana ganin mutane suna shiga suna fita suna aikata sai da ƙwaya, wiwi da menene suna yi, ana sayarwa, mai awara a zaune tana sayar da wiwi, yan layi kun sani, amma ba wanda zai je ya faɗa wani ko ma ku taru ku tashe ta. Muna gani, yasa muna kallo al'ummar mu ta lalace. Amma da al'ummar mu ba haka take ba. A layin nan, wannan layin na masallacin nan, muna yara mun san mutum ɗaya ke maganin duk wani yaro a layin nan, Alhaji Ibrahim ɗan Wanzam, Allah ya ji kansa, ya zane mu bila haddin, kuma ba dangin iya na baba, kawai zaman unguwa ne. Amma iyayenmu ba su taɓa ɗaga Kano suka ce don me ya zane mu, da mun gan shi a guje muke fita mu shige gidaje. Haka da ake. Wannan fa da tawa kenan ta shekara 40 baya. Ina waɗanda za su ce da ɗinsu ta shekara 60 baya? Kowa mai tsoratarwa ne a unguwa, ba wanda ya isa ya wa mutane ɓarna, al'umma suna kallo. Aka kira sallah, duk yanda ka ga yara da bulala, ku tashi ku tafi, sai na banganka a masallaci ba, muna rantsuwa mun je. Ba dangin iya, kawai zaman unguwa. Haka kowa yake gyara al'umma. In mutum ya zo wucewa unguwa bai sani ba, ya ga yara suna yi, zai tsaya ya ladabtar da su, ya hukuntar da su. Kuma iyayensu in suka fito sai dai su ce Allah ya ma albarka, mun gode. Aikin kowa ne tarbiyya. Amma muka haɗu yanzu nifaqul ijtima'i, ɗan wanka ma baka isa kaman magana ba. Kai wani ɗanka ma matarka ta hana shi kai mishi hukunci, kana ji kana kallo. In ka taso ta taso, sai dai ka fita daga gida. To wannan shiru akan ɓarna da taimaka maɓarnata. Yau duk abin da yake gashi nan matsaloli ta ko'ina. Wannan kawai shimfiɗa ce. Juma'a mai zuwa za mu yi tafsirin wannan, mu bi daki-daki ɓarnar, musamman shiru akan ɓarnar da tafi kowace haɗari shine ɓarnar shugabanni. Wayannan maɓarnatan wanda kashi 99 cikin 100 maɓarnata ne, PDP su da APC su, NNPP su da ADC su, APGA su da PRP su, Labour su da SDP su, 90 cikin 100 maɓarnata ne. Muna kallo za su halakar da mu. Yau ƙasar ga yanda ta zama. Janar, Brigadier Janar ana kashe shi, ban taɓa jin wa'yan ta'adda suna bidiyo Kuma suna yaɗa sun kashe birgediya janar a ƙasa. Saura matsayi ɗaya ko biyu ya ƙure aikin soja, an kashe shi. Kuma ya yi awanni yana waya yana kira, gashi a ɓoye a zo a kawo mai, an kashe bataliyarsa, gashi a ɓoye a zo a kawo mishi ɗauki, amma har 'yan ta'adda suka neme shi suka kashe shi. To ni kuma wa kai wa ƙasa ta tashi daga aiki. Janar na soja, kyaftin kyaftin na soja an kashe su. An zuba 'ya'yanmu a jeji, ba a ba su makaman kirki ba, ba a ba su umarnin buɗe wuta ba, ba a ba su komai ba, ana kashe su kan 'ya'yan fari. Muna ji muna kallo, wai muna da majalisar dokokin tarayya da sanatoci da ministoci da gwamnoni. Muna ji muna kallo. Yau duk abin nan da muke faɗa ana yi, yau gashi harin 'yan bindiga kanan ma yau gasu a Shanono, kai bal jiya ma zuwa shekaran suwa gasu a Gulu Gulu, Rimin Gado Local Government ta ƙare. Yau gasu a Rimin Gado sun kawo hari. Nawa ne daga nan Kano zuwa Rimin Gado? Unguwa ce kawai. Me ya rage? Kullum muna faɗa, muna ɗaukan abin nan da wasa, sai an hana mu zaman garinmu. Yanda aka tashi na ƙauye sai an tashe mu na birnin. Ko muna ji muna kallo. Har yanzu akwai wanda zai ɗagawa yana tallar APC ko PDP ko APGA ko ta tsiya yake yi. Ga ta ɓarna tana tahowa, mutane suna kallo. Har yanzu ba mu ji ba sun haɗa kansu sun zubar da duk iskancin gabarsu na siyasa, sun tunkari abin da yake na haƙiƙa na societinsu. Har yanzu suna nan rigima suke akan sarki, rigima suke akan Ganduje da Kwankwaso, rigima suke akan Shekarau da waya. Har yanzu rigima ake akan PDP da APC, faɗa wanda faɗan nan da suke yi a tsakaninsu, da sun bashi sun yi faɗa akan ɗan ta'adda sun haɗu shi suka yaƙa, da yanzu sun gama da ta'addancin. Amma ba wannan ne a gabansu ba, domin yawancinsu da ta'addancin suke cin moriyar al'amura. Sun sayar da mu a Turawan Yamma, kuma ba laifinsu ba ne ba, laifinmu ne. Ya za mu gane laifinmu? Sai Juma'a mai zuwa insha Allahu za ku gane ku ne, mu ɗin nan dai talakawa mu ne matsala, mu ne, kai, I am sorry to say, mu ne 'yan iska. I'm very sorry to say, amma ya za ka yi? Mu ne wulaƙantattu, mu ne ba mu san mutuncin kanmu ba, mu ne dabbobin tumakan da muka ɗaure a gidajenmu sun fi mu amfani. Talauci hauka ne. Ƙasa nawa ake talauci amma ba su zama an abi a yarima a sha kiɗa ba. Kuma yadda za ka gane matsalar mu ce, sai mun zo mun yi bayanin menene matsalar tamu. Mu muka taimaka kowa, mu muka taimaka gwamna ya zama gwamna, kuma 2027 ɗin nan da take zuwa mu suke jira mu ƙara ɗora su a kujerun. Wa'annan maɓarnatan sanatocin, wa'annan maɓarnatan rep rep da yawa daga cikinsu, wa'annan maɓarnatan gwamnonin da yawa daga cikinsu, wannan maɓarnatan shugabannin kuma suna jira 2027 mu fito mu ƙara ɗora su. Kuma za mu ɗora su ɗin, domin dabbobi suke wa mulki ba mutane ba. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Allah ka kawo mana ɗauki ya zal jalal wal ikram. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka kawo mafita. Ya Allah, duk wanda yake nufin da sharri, Allah ka mai da sharri a kansa. Duk wanda yake nufin mu da taɓewa, Allah ka taɓar da shi. Allah, duk mai son taimakon mu a cikin shugabanni, mai kishi, wanda yake jin zafi bayan da zai yi, ya Allah ka yawaita irinsu a cikin siyasa. Allah ka yawaita irinsu a cikin shugabanni. Ya Allah, duk wanda yake da zeal ɗin al'umma a zuciyarsa, Allah ka taimake shi, ka bashi matsayi, kuma ka bashi iko, ka bashi dama, ya zal jalal wal ikram. Allah ka taimaki mutanen kirki a cikinmu. Allah ka taimaki masu gaskiya a cikinmu. Maɓarnata, ya Allah, Allah kada ka taimake su. Allah, duk mai son mu, Allah ka tsare mishi kujerarsa. Duk wanda kujerarsa ce a gaban shi, ya Allah ka karya kujerar ka tafiyar da shi, ya zal jalal wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.